Saboda kunya.
Dan baki wani scenario da ya faru a kaina. Mun fito za mu tafi gidan kakanmu na wajen mahaifiyarmu da gyalenmu, sai muka irin ɗaurawa haka ɗin muna gudu. Reverend ne ya gan mu muna gudu, sai ya kira mu ya ce, "Ke ɗin gidan waye kika faɗa? Ke 'yar gidan waye kika faɗa?" Ya ce, "To ku kunce gyalallukan kuna, addinin ku bai ba da dama ku ɗaura gyale a kunkumin ku ba."
Saboda Allah, shi ma kenan.
Ya ce ku sa gyalen ku a jikin ku. Sannan ya yanko bulala ya ce mu miƙa hannunmu.
Yanzu shaɗa muku.
Ya mana bulala a cikin tafin hannu.
Ba ma musulmi bane.
Ba ma musulmi bane. Yanzu ko wani ba zai ba da ɗan wani tarbiya ba, saboda kai kana son ɗanka yayi yawa. Mun so 'ya'yanmu wanda ya kai matsayin da ba za mu kwaɓe su ba.